أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin kyautansa da ƙaddarawarsa ya raya mu a wannan wuni na Juma'a, 8 ga watan Zulhijja, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Wanda wannan wuni na yau, wunin 8, shine yawmu tarwiya, wanda mahajjata a can ƙasa mai tsarki aiki ya kan kama kenan daga yau har kuma zuwa lokacin da za a kammala. Allah ta'ala ya sa a yi hajjin mabrur. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mun sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sahaba, da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya ƙara masa kariya da aminci. Allah ya albarkaci al'umman garin, ya albarkaci sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Sannan muna isar da ta'aziyya na rashe-rashen da aka yi su a yau, wanda daga ciki akwai ɗaya daga cikin matasanmu da matarsa ta rasu, shine Alhaji Musa Ragi. Muna addu'a Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya sa jinyar da ta yi zama kafara, Allah kuma ya azurta su da haƙurin wannan rashi da aka yi musu. Sannan akwai dattijo da ke nan kusa da mu a hayin gada, shi ma da Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa, Allah ta'ala ya yi masa gafara. Sannan sai ɗaya daga cikin ita ma mace a nan gari cikin dattawa da mu kira ta, wanda take uwa a gare mu, wanda ita ma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya mata rahama. Wanda akwai ɗaya daga cikin 'ya'yanta, yawanci dai muna darasi da aka samu yana halarci a wannan waje, shine Bakari mai sana'an kaji, yana ɗaya daga cikin 'ya'yanta, da su Barade shugaban menene influence ko kuma yake ce mata 'yan hukumar tasha masu lodi. Muna roƙon Allah ita ma ya gafarta mata, ya sa jinyar da ta yi zama kafara ne, kuma ba da haƙurin rashi. Sauran rashe-rashen da aka yi wanda labari bai zo mana ba na 'yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun dace da darajar da ake samu na mutuwa a daren Juma'a ko wuni na Juma'a. Mu kuma Allah ta'ala ya sa wannan wa'azi mu wa'aztu da shi, ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, ya ba mu ikon gyara ayyukanmu, ya kuma karɓi ranmu muna bayinsa masu kyautata addini domin sa. Duk da mun yi bayani ranar Laraba dangane da sha'anin azumin gobe, mun sake maimaitawa a lokacin sallar Juma'a, amma dai mutane ba su gushe ba suna tambayoyi, musamman saboda ba sa son zuwa wajen karatu. Ba za su je wajen karatu ba ran Juma'a, mu huɗuban Juma'a ma mutum ba zai zo ba sai an tsaye da sallah.
Ana ya nuna mutane dole su yi ta fama da wahala. Shi addini ba a yin shi da wayo, ba a yin shi da dabara. Kuma yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi. Lallai wannan ni'ima ta kafan sadarwa, wayoyin hannu da talabijin, waje ne da ake ɗaukan ilimi. Amma matsawar ka ɗauka wannan shine kaɗai wajen da za ka samu ilimi, to in ka yi wasa za ka yi addini busasshe. Wannan mutum yakan ɗauke shi a matsayin kafa na neman ilimi ne lokacin da yake da ido a ilimi ɗin. In ya zama ka riga ka yi ido a ilimin, kana iya tantance abubuwan yadda za ka gane abu daidai da ba daidai ba, ka yi bincike, ka yi research a kai, to shine za ka ɗauka. Amma sauraron wa'azuzzuka da karatuttuka da za ka riƙa yi a waya da sauransu, to wannan fa za ka iya gina addininka akan kuskure. Saboda malaman da kake saurara a wannan waje ajizai ne, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure. In nan ne ka ɗauka kawai inda za ka ɗauki ilimi, to za ka iya sauraron malami ya yi karatu akan wani abu, yau ya yi bayanin hukuncinsa kaza ne, daga baya ya je ya yi bincike ya samu ashe kuskure ya yi, ya zo ya warware wannan kuskuren, kai kuma baka haɗu da karatun da ya yi na warware kuskuren ba. Sai ka zo kai kuma kana ta jijiyan wuya tsakaninka da mutane, suna baka dalili, hujja, kana ƙin karɓan hujjansu, ka zama mai inkarin gaskiya. Da haka lallai lallai wato ya zamo mana wajibi mu zamo masu neman ilimi da kuma halarta majalisin ilimi, domin nan ne in ka ji abu za ka iya yin tambaya. Dan wannan takaddaman da ake ta yi akan maganar azumin, da a yi azumin nan tun da Arfa ta zo ran Asabar, za a yi ko ba za a yi ba, duk masu yin abin ba wanda ya je zauna a gaban malami ya ji wannan bayani, duka a waya ne, duk masu maganan a waya ne. Kuma duk ka gama kewaye, duk wanda ya faɗa maka bakin malami guda ɗaya ne, daga shi ba a ba wani na biyu, duk a bakinsa ake karatunsa ake ta yawo da shi. To duk tarin malaman hadisin da muke da su a ƙasar nan, da malaman fiqihu da sauran malamai ga su nan burjik, duka ba guda ɗaya da ya tafi akan wannan fahimtar ko kaji ya yi magana akan wannan, bal da yawansu sun yi magana akan halaccin yin wannan azumin. Amma duka kuma wanda akwai wanda sun fi malamansa ne, shi ya shaida su malamansa ne da sauransu, amma kuma duk da haka kai kana nan ka kafe. Duk da akwai ɗabi'a da wasu ke da shi, dama azumin ba iya yi suke ba. Akwai wanda shi azumi na Ramadanan ma da ana biyan kuɗi da ya biya kuɗi. Da haka shi ana gama Ramadana ya gama nafila, da haka bari ya zama shedan a tsakanin mutane kuma ya hana su yin azumi. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kamar yadda muka faɗa, shi malam ya yi ijtihadin sa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma dai abin da ya tafi a kai ta saba wa ra'ayi na jamhuru, kamar yadda muka yi bayani. Kuma wannan hadisin ya saba wa hadisai ingantattu idan aka ɗauke shi a matsayin haramci ne, kamar yadda yawa daga cikin malamai suka kawo. Wanda cikin malaman da suka rawaito wannan hadisin akwai Imam Abu Dawud ya rawaice shi. Shi Imam Abu Dawud da ya rawaice hadisin ma, shi da kansa sai ya ce hadha hadisin mansukh, ya ce wannan hadisi ne da an shafa hukuncinsa. Imam Tirmidhi ya rawaito amma bai tafi akan haramci ba. Imam Ibn Majah ya rawaito, Imam Darimi da Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi har waje biyu a cikin Musnad nashi. So duk da wannan ruwaya da suka yi ma hadisin, akwai malaman da suka ganin hadisin ya hasan ne, wasu malaman suna ganin hadisin mai illa ne, bai inganta ba, amma dai aksarin su ba su tafi akan haramci ake magana ba, saboda dalilai da yawa. Wata rana matan Manzon Salma, Ummu Salma, sahabbai sun tura wasu su da suka ji wannan hadisin suka tura a je a tambaye ta game da maganan yin azumi ranar Asabar din. Ta ce musu Manzon Sallama yana yawan azumta, sai ba su kamar ba su gamsu ba, sai suka taso gaba ɗayan suka ɗungumo wanda suke zaune waje guda ɗin, aka je aka sake mata tambaya, ta ce abin da ya faɗa muku nan haka ne, Manzon Sallama yana yawan azumtan ranar Asabar da Lahadi. Don haka babu wani abun iskali akan wannan, matuƙar mutum yana bibiyan abubuwa na ilimi. Amma bari ɗan karanto mana bayani cikin Tuhfatul Ahwazi, sharha kenan na Sunan Tirmidhi, saboda shi yana daga cikin wanda suke ganin hadisin yana da kyau, yana ganin hadisi ne hasan. To bari mu ji abin da aka kawo a cikin littafi ɗin game da wannan hadisi ɗin. Malam ya kawo hadisin cewa qauluhu an Abdullahi ibn Busrin, kamar yadda na fayyana mana dama hadisin na Abdullahi ibn Busrin ne daga Daga ‘yar uwarsa wacce ake kiranta Samma, daga waje gare ta ya sabo, kamar da Imam Abu Dawud ya ayyana sunan ƙarara, cewa manzon sallama ya ce: la tasumu yawma sabti ay wahadahu illa fi mafturidu alaikum bi sigatil majhul. Kar ku azumci ranar Asabar ita kadai, kenan ware ta ita kadai, sai dai cikin abin da aka farlanta muku. Sai aka kawo da siga ta majhuli. Malam Tayyibi, wanda ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, ya ce qalu annahaya anil ifradi kama fil jumu'ati wal maqsudi mukhalafati al Yahudi fihima. Yace wannan hani da aka yi na kaɗaita ranar Asabar da yin azumi na nafila, hanin kamar yadda aka yi ne a kaɗaita ranar Juma'a da yin azumin nafila, kuma an yi hanin ne domin a saba ma Yahudawa a cikin waɗannan kwanaki guda biyu. Wannan hayu fihima littanzihi inda jamhur. Yace hanin da aka yi kuma dan kar a kaɗaita Juma'a ko Asabar da azumi, ya ce hani ne da aka yi don tsarkakewa a wajen jamhurin malamai, kenan ba hani ne na haramci ba. Ina fata an fahimta. Yace wa muftarida yatanawalu al-maktuba wal manzura wa qada'u al-fawaiti wa sawmul kaffara. Da aka ce sai dai cikin abin da aka farlanta muku, ya ce wannan ya shafi azumin bakance, da mutumin da ya sha azumi in zai ramuko, da mutumin da kafara ta kama shi, shi ma duka ko ya haɗu da ya ware ya yi Asabar, wannan bai wannan magana tsawatar wanda hadisin yayi bai shafe shi ba. Yace wa fi ma'anahu, yana daga cikin abin da ke shiga cikin wannan ma'ana na kenan kana iya azumtan Asabar din, shine ma wafaqa sunnatun mu'akkadatu, shine idan ranan Asabar din ta dace da wata sunna mai ƙarfi na ana so a azumci irin wannan ranan ko da ya zo Asabar ne. Yace ka Arafa, ba wanda ake takaddaman yanzu ba kenan. Yace kamar azumin ranar Arfa. Wannan fanna karanto mana cikin Tuhfatul Ahwazi ne, sharha na sunan na Imam Tirmidhi. Yace kamar ranar Arfa, wa Ashura, da ranar Ashura, aw wafaqa wurdan, ko kuma Asabar din ta dace ga wani azumi da mutum ya saba. Misali, duk ranar 1 ga wata na kowane wata kana yin azumi, ko duk ranar 11 ga wata, ko duk ranar kaza ga wata kana yin azumi. To idan wannan lissafin irin ranakun azumin naka ya zo ya dace da ranar Asabar, ba za ka fasa yi ba, kamar yadda malam ya kawo. Wa zada Ibnu Malik, malam ya ce Ibnu Malik ya ƙara da cewa wa ashru Dhulhijja, da yin azumin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, aw fi khairi siyami siyami Dawud, ko kuma ya dace a cikin kwanakin da mutum yake azumi mafi alkhairin nan shine irin azumin Annabi Dawud, yau kai azumi gobe ka sha ruwa. Fa inna nahaya an shiddatul ihtimami wal inayati bihi hatta ka annahu yarahu wajiban kama taf'aluhu al yahud. An yi wannan hani ne saboda kada mutum ya tsananta mai da hankali wajen duk Asabar sai ya azumta, har a zo a riƙa ganin kamar wajibi ne ma sai an azumci ranar Asabar kamar yadda Yahudawa suke yi. Qala al-Qari, Malam Qari ya faɗi, mai Umdatul Qari kenan, wanda ya sharhan Fatawul Sahih Bukhari na Umdatul Qari, ya ce fa ala hadha yakunu nahyu litahrimi. A irin wannan yanayin to hanin shine yake zama haramci, ya zama mutum ya keɓance Asabar ya bata falala, duk Asabar sai yayi azumi. To tsoron kada wasu su ga kaman wannan ranan tana da wani matsayi na musamman, har a wasu jahilai su ɗauka azumin ranar Asabar ma wajibi ne duk Asabar a azumce ta. Ya ce to yin azumin a irin wannan yanayi shine yake kaiwa matakin na haramci. Wa amma ala ghairi hadha alwajhi, amma in ba ta wannan fuskan ba ne, fa huwa litanzihi bi mujarradil mushabaha. Kawai wannan hani ne dan a tsaftace mutum ya zama kada yayi kamanceceniya da mutane waɗanda suke Yahudawa. Ina fata an fahimta. To malam a nan ɗin ma ya kawo cewa Imam Abu Dawud ya faɗi cikin sunan nashi cewa hadha hadisun mansukhun, ya ce wannan hadisi ne wanda aka shafe shi, kenan hukuncin su shafaffe ne a fahimtar shi Imam Abu Dawud. To kaga wannan duka yana daga cikin abin da za mu fahimci cewa abin ba yadda ake ta yayata shi ba ne, ba haka al'amarin yake ba. Imam Abu Dawud, Imam Hakim An-Naisaburi rahmatullahi alaihi, kamar yadda Imam Nasa'i ya ce cikin hadisin akwai ittirabi, kamar yadda Imam Munziri ya hakaito. Sannan kuma sai Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin At-Talkhis ya kawo maganar Imam Hakim cewa lahu mu'arabatun bi isnadin sahihin, cewa hadisin ya zo ya ci karo da wani hadisin da yake da isnadi wanda yake ingantacce. Sannan an samu ruwayan hadisi daga Quraib, wanda Quraib bawa ne na Abdullahi dan Abbas wanda ya yanta shi, ya ce anna nasan min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'athu ila Ummi Salama, waɗansu mutane cikin sahabban manzon sallama sun aika wajen matan manzon sallama, ita ce Ummu Salama. Suka aika akan aje a tambaye ta anil ayyamin lati kana Rasul sallama akthara laha siyaman, akan wasu kwanaki ne manzon sallama ya fi yawaita azumtin su. Faqalat yawmus sabti wal ahad, sai ta ce da su ranar Asabar da ranar Lahadi. Faraja'at ilaihim faqamu bi ajma'ihim, sai dan aikan ya dawo gare su, shine sai suka tashi gaba ɗayan su ilaiha suka tafi gare ta. Fasa'aluha, suka tambaye ta, faqalat sadaqa, suka ce eh, yadda ya faɗa muku nan gaskiya ne, haka na faɗa masa. Wa kana yaqulu innahuma yawmu idin lil mushrikina, manzo Allah tace manzo Allah ya kasance yakan ce musu ai waɗannan kwanaki sun kasance ranar idi ne ga mushrikai, fa ana uridu an ukhalifahum, da haka ni nake so in saba wa mushrikai din. Ina fata an fahimta. To kaga waɗannan dai dalilai ne da suke nuna mana cewa wannan magana na cewa ba a yi azumi na nafila a ranar Asabar ba, wannan ana magana ne, hani ne akan kamanceceniya da Yahudawa, kuma hani ne ba na haramci ba. Yana zama haramun ne ga wanda yake ya dage ya doge akan azumtar duk Asabar sai ya azumta, duk Asabar sai ya yi. To sai aka yi hani saboda kada jahilai su ɗauka azumin ranar Asabar wajibi ne. Kenan yana daga cikin abin da aka farlanta. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan hani ɗin, wallahu ta'ala a'lam. Dan haka abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa shine lallai duk wanda yake da daman da zai yi wannan azumi, to kada ya yi wa kansa asaran wannan falala mai girma, ya yi ƙoƙari ya yi wannan azumi don samun alkhairin da ke cikin wuni ɗin, samun gafaran zunubai na shekara 2 ba abun wasa ba ne, ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu iko kuma ya karɓi ibadunmu. Insha Allah karatun mu yau zai ci gaba kan aya ta 100 daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am. Qul la yastawi al-khabith wa tayyib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul la yastawi al-khabith wa tayyib, ka faɗa musu abu mai dauɗa mara kyau ba zai taɓa daidaituwa ya zama abu ɗaya da abin da yake mai tsafta ba. Walau a'jabaka kathratul khabith, ko da ko abu wanda yake mai dauɗa ɗin nan yawansa ya burge ka. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya ulil albabi, ya ku masu tsantsan hankula, la'allakum tuflihun, idan har kuka tsare dokokin Allah to tabbas za ku rabauta. Imam Sa'idi Allah ya ji kansa da rahama ya ce ayi kullin nasi, Allah ta'ala ya faɗa manzon sallama ne cewa ka faɗa wa mutane muhaddiran an sharri wa muraggiban fil khairi, kana mai tsoratarwa game da sharri, kana mai kwaɗaitarwa game da alkhairi, cewa mene la yastawi al-khabith wa tayyib, abu wanda yake mummuna mai dauɗa Bai taɓa zama daidai da abin da yake mai tsafta. Min kulli shay'in, malam ya ce daga kowane abu, ko menene, ba yadda za a yi ka haɗa da mummuna da kyakkyawa, ba za su taɓa zama abu guda ba. Fala yastawi al-iman wal kufr, dan haka ya zamo da imani da kafirci ba su zama abu guda ɗaya ba. Imani daban, kafirci ma daban. Imani haske ne, kafirci kuma fa duhu ne. Kaga ba su taɓa zama abu guda ba kenan. Kamar yadda kuma wala ta'a wal ma'asiya, kamar yadda da'a da sabo ba su zama daidai ba, su taɓa zama daidai ba. Da mutumin da yake da'a wa Allah da mutumin da ke saba wa Allah, ba yadda za a yi ka daidaita waɗannan mutanen su zama abu guda. Wala ahlal jannati wa ahlin nar, kamar yadda kuma ba zai taɓa yiwuwa a daidaita 'yan aljanna da 'yan wuta ba. Ai bambancin yayi nisa. Walal a'malul khabitha wal a'malul tayyiba, hakanan ayyuka munana da ayyuka tsaftatattu ba za su taɓa zama abu guda ba. Walal malul haram bil malil halal, hakanan ba zai taɓa yiwuwa a kamanta ko a daidaita dukiya ta haram da dukiya ta halal. Kowanne ya kama hanyarsa daban, hannun riga ake. Imani da kafirci sun yi hannun riga ne, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba. Duk abin da yake iya hukunta kafirci to kwata-kwata bai daga cikin abin da yake kama da imani. Ko da abin da sifa ce irin ta kafirci ba kafircin ba ne, to bai taɓa zama ya yi alaƙa da imani ba. Daga cikin misali mu ɗauki ƙarya. Ƙarya tana daga cikin sifa ta kafirci, domin kafiri bai zama kafiri ba sai da ya ƙaryata samuwar Allah, sai da ya ƙaryata kaɗaitakar Allah, sai da ya ƙaryata wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar kafin ya zama me? Kafin ya zama kafiri. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa ƙarya ta zama abu mai kyau ba a musulunci, ta ko ta ina ba zai yiwu ba, saboda ta fi kusanci da me? Da kafirci. Gaskiya kuma bayyanannen abu ne, imani kuma shi ma haske ne. Don haka sai ya zamo ba za ka taɓa raba tsakanin gaskiya da imani ba. Ina fata an fahimta. To haka za ka ɗauki kowane abu, duk abin da yake sifa ce wanda take cikin sha'anin hidiman kafirci, kishiya wa addinin musulunci, ya zama mutum ba zai zamo ya rabu da addinin musulunci ba sai ya ɗauki irin wannan nau'in ɓangaren. To wannan abin ko baka tambaya ba, bai daga cikin abin da aka yarda cewa aiki ne na imani. Ko da mutum bai kafirtan ba, to wannan abin da yake yi yana jawo masa zunubi. Amma duk abin da cikinsa bayani ne da haske, to shi kuma ko baka tambaya ba, wannan abin kawai yana daga cikin ayyuka irin na me? Irin na imani. Ina fata an fahimta. Shi yasa ka ɗauki ilimi da jahilci. Ilimi na addini me ke ƙara wa mutum? Sanin Allah, fahimtar dokokin Allah, gane shari'ar Allah. To wannan sai nuna maka ashe ilimi wani nau'i ne wanda yake da alaƙa da me? Da al'iman. Shi ko jahilci yakan sa mutum ya zamo shi ma bai san kansa ba, balle ya san wanda ya halicce shi, balle ya san me aka farlanta masa, me yake wajibi a kansa, me ya kamata ya kiyaye. Da haka sai zama yana rayuwa mai kamanceciya da nawa? Da na kafiri. Don haka imani da kafirci ba sa taɓa zama daidai. Hakanan duk abin da yake kamanceceniya ko nau'i ne irin na wani ɓangare na kafirci, to ba zai taɓa zama daidai da irin yayi kamanceceniya da wani abu wanda yake na imani ba. Kaman haka yadda wala ta'at wal ma'asiya, da'a da sabawa ba zai taɓa zama daidai ba. Wanda aka ce yayi kaza ya aikata da sakin zuciya da nishaɗi, bai taɓa zama daidai da mutumin da aka ce ya aikata abin ya kuma ƙin aikatawa. Ba sa taɓa zama daidai. Su ma haka suke hannun riga, ta ko ta ina ba su yi kusa ba. Shi yasa mutumin da zai yi abu bisa ƙunƙune, bisa rashin daɗin zuciya, to yana kamanceceniya ne da wa? Da mai saɓo.
Mutum ya zamo da a kira sallah ya yarda zai yi sallan, amma yana yin sallan ne a me? Ba daɗin rai ba. Mutum ya yarda zai cire zakkan dukiyarsa, amma zai cire ne saboda ba yadda ya iya, amma zuciyarsa ba daɗi. To kaga yana kamanceceniya da suwa? Da masu saɓa wa Allah. Amma wanda yake mai da'a wa Allah shine wanda duk abin da aka ce masa Allah ta'ala ya ce ka yi kaza, to abin da ya rage masa kawai shine sam'an wa ta'atan, dai ji yayi biyayya kuma cikin sakin zuciya. Shi yasa ko zakkan ne, da mutumin da ya ba da zakka a bisa daɗin zuciya da mutumin da ya ba da zakka a bisa kuncin zuciya, to ba su zamo daidai ba. Wannan ya sauke hakkin da yake kansa na zakka amma ba lada, wannan kuma ya sauke hakkin zakka kuma ya samu lada. Kaga ba su zamo abu ɗaya ba kenan. Ina fata an gane. To haka nan malam ya ce wala ahlul janna wa ahlin nar. Haka nan ba sa bai taɓa yiwuwa a daidaita tsakanin yan aljanna da yan wuta. To ta ina ma? Ai ko a mafarki mutum ya ga aka ce mu ai matsayin su ɗaya ne, zai kare ta kansa. Wannan yana cikin mummunan rami mai ɗauke da wuta da nau'ikan azaba da wari da tashin hankali, ka ce yana daidai da mutumin da yake cikin wajen da yake mai faɗi, mai yalwa, mai kayan ƙanshi da kayan jin daɗi da annashuwa. Ta ina suka zamo daidai? Ai ko a duniya ba ɗaya ba suke ba. Ko a duniya mutumin da yake kurkuku da mutumin da yake cikin gari yake harkar rayuwarsa, ai ba su zama abu ɗaya ba. To balle kuma wace tsakanin wuta da aljanna, da haka ba sa taɓa zama daidai. Shi yasa wani wajen Allah ta'ala ya ce la yastawi ashabul nari wa ashabul janna, sai ya ce ashabul jannati humul faizuna. Yan wuta da yan aljanna ba sa taɓa zama daidai. Allah ya faɗi daga cikin misalin da za a gane, ya bayyana cewa ashabul jannati humul faizun, su fa yan aljanna su ne suka rabauta. Ya da ya ce da wanda ya hasara da wanda ya rabauta su zama abu ɗaya? Ko ta kusa ba su kama da juna ba, ko da a kasuwanci ne kuwa. Walal a'malul khabitha wal a'malu tayyiba, haka nan ayyuka munana da ayyuka kyawawa. Yanzu da mutumin da yayi kasuwanci ko yayi ƙodugo ko yayi noma ko kiwo, aka biya shi, ya karɓi kuɗinsa a hannu, yake cin abin da ya sai abinci yake ci da wannan, zai taɓa zama daidai da mutumin da ya ci riba ko ya yi sata ko ya yi fashi ko ya yi damfara ko ya yi zamba cikin aminci? Sun taɓa zama daidai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko zai zama daidai da mutumin da ya auri mace aure ta sunna na musulunci, ya biya buƙatarsa da ita, da wanda ya ɗauko dadiro ya ajiye su, ya ajiye ta? Za su zama daidai? Ba za su zama daidai ba. Don haka ayyuka kyawawa da ayyuka munana ba za su taɓa zama daidai ba. Haka nan kuma walal malu malul haram bil malil halali, dukiya ta halal da haram ba daidai ba ne. Da mutumin da yake zuwa aiki a kan lokaci, wata ta ƙare a biya shi albashinsa, da wanda ba zai yi aikin ba, wata ta ƙare a biya shi kuma ya karɓa, dukiyar da suka karɓa ba abu ɗaya ba ne. Wannan ya karɓa halal, wannan ya karɓi me? Haram. Da mutumin da ya haƙura ya taƙaitu da albashinsa, da mutumin da shi kuma a ofis ɗinsa duk abin da ya zo zai gifta ya gina shi, baya da za a yi ka haɗa abin da suka samu ya zama daidai. Kuma shi yasa a ƙarshe sai Allah ya tabbatar da gaskiya, kuma sai ya rusa ƙarya. Sai kaga wanda ya haƙuri da albashinsa na halal ya kiyaye aikin, sai kaga Allah ya rufa masa asiri yana lallaɓa rayuwarsa a haka, kuma ko da bayan ya yi ritaya sai ga Allah bai tozarta shi ba. Amma wanda ya handamo, ya ɗebo can, ya ɗebo can, duk wanda ya zo ya ɗiba, duk wanda ya zo ya ɗiba, yana ritaya bayan wani lokaci sai ka samu ya samu heart attack, wani ya samu paralyze, wancan ya samu kaza, wancan ya samu kaza, saboda dama abin da ya ta ɗiba ɗin haramun ne. Ƙarshe sai ka je yana da wani ciwon da abin da ake biyan sa fansho kusan tutat ɗin shi yana ƙarewa ne a zuwa a ganin likita duk wata. Ba a maganan cefane, ba a maganan kuɗin makarantar yara, ba a maganan kaza, ba a maganan kaza, saboda ya tara dukiya ta me? Ta haram. Ita dukiya ta halal, mutum in ya ci ya ci daddada. Dukiya ta haram idan mutum ya ci, ya ci haram. Kaga su ma ba su zamo abu wanda yake daidai ba. Allah ta'ala ya ce walau a'jabaka kathratul khabis, ko da yawan wannan lalataccen dukiyan, wannan mummunan abun, ko da yawansa ya burge ka. Wannan shi ma yana ɗaukan ɓangarori daban-daban. Idan ta fuskan ayyuka ne na mutane, ɗa'a da saɓan Allah, yawan tarin mabiya a hidiman bid'a ko kafirci ko shirka, wannan kar ya burge ka ko ya baka tsoro. Ba da shi ake lura ba. Abinda ake lura shine wanda suka yi da yawan nan da wanda suke karanci, su waye suke kan gaskiya, shine abin lura. To haka nan ita ma dukiya, wanda ya tara ta ta halal ita ce abin lura, ba yawan da take da shi ba. Fa innahu la yanfa'u sahibahu shay'a. Mala ya ce domin wanda ya tara dukiya ko ya tara wani abu mummuna ta hanya mara kyau kenan, ya samu abin ya tara, to wannan abin ba zai amfanar da mai shi komai ba, bal yadurruhu fi dinihi wa dunyahu. Wannan abin da ya tara ma zai cutar da shi ne ta fuskan addininsa da duniyarsa. Idan ta fuskan addini ne, mutum ya gina mutane akan bid'a ko son zuciyarsa, ya tara mabiya da yawa, wannan mabiyan babu abin da za su amfanar da shi, zai cutar da shi, domin abin da za su yi ta masa shine kabbara da kirari. Shi kuma sai ya yi me? Sai ya ci gaba da kutsawa ciki, ya ci gaba da kutsawa ciki, yana faɗa musu abin da suke so, suna kabbara suna masa kirari. To a ƙarshe me zai faru? Za su jawo masa yawan maƙiya kuma ta waje. Duk wanda yake da'awa akan gaskiya, tun suna jituwa da shi, za su zo su yi ne, za su daina jituwa. Kaga ba su amfana masa da komai, domin sun raba shi da mutanen da su amfane shi. To kuma a lahira ba da ladan komai, domin dama ba na Allah yayi ba, kuma ba dan Allah yayi ba. To haka nan ita ma dukiya take. Idan mutum ya tara dukiya ta haramtacciyar hanya, duk yawanta ba za ta masa amfani ba. Shi yasa da ga mutane suna ta shiga cikin halin kunci da damuwa, ga masu dukiya a jikinsu, wani ga dangantaka ta jini, wani ga makwabtaka, wani ga kaza, wani ga abota, wani ga kaza, amma kuma ba sa iya amfanar da waɗannan da suke tare da su ɗin da dukiyar. Me yasa? Saboda dukiyar dama datti ce, sai Allah ya haramta musu su amfane ta. Su ba su huta ba, Allah ya cire musu kwanciyar hankali, ba su yadda da kowa ba, dukiyar duk da yawanta ba ta samar musu da tsaro ba, sannan kuma sun kasa aikin lada da ita. Da haka ba ta da amfani a wajen su duniya da lahira, sai wahala. A duniya suna ta wahala a kanta, sun kasa bacci, sun kasa hutu, suna ta bata kariya, maimakon ta kare su, yanzu su suke kare ta. Kuma mutum ya tafi lahira bai amfanin komai da shi ba, sai dai ma Allah ya hukunta shi saboda ya neme ta ta hanyar haram. Don haka malam ya ce to duk wanda ya tara wani abu ta hanya ta haram, to wannan abun ba zai amfanar da mai shi ba. To kaga kai da kake hango shi, me abin da zai baka sha'awa tare da shi? Me abin burgewa a dukiyar da aka tara ta hanyar riba? Me za ka gani ya baka sha'awa? Mutum nawa ne suke cin kuɗin riba ka gansu a cikin kwanciyar hankali suke jin daɗin dukiyarsu? Masu bokanci, masu 419, ka faɗa min ta ina suke da nutsuwan? Ɓarayin gwamnati, ta ina ne suke samun kwanciyar hankali, jin daɗin dukiyar? Babu. To me zai baka sha'awa tare da shi? Dan ka gan shi a katuwar mota ko mota mai jiniya ko a wani katon gida ko a duk wani taro ana gayyatar zaula, da aikin banza ne. La yaghurrannaka taqallubuhum fil bilad. Kada jujjuyawansu a garuruwa, yau yana wancan garin, gobe yana can, jibi yana wancan ƙasan, daga can ya tafi can. A Allah ya ce irin waɗannan wanda suke ta wani mummunan hali, kar ya burge ka, kar ya ruɗe ka. Da haka kawai kai ka nutsu, ka yi haƙuri da tayyib, ka yi haƙuri da halalan tayyiba.
Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Haka Allah ya ce, ya ce ku ci daga abin da yake bayan ƙasa halal mai tsafta, kuma ku gode wa Allah. Abin da Allah ya hore ya baka, wani yana neman shi bai samu ba. Kuma ko da kai ka fi kowa talauci, ai tunda Allah ya taimake ka baka cin haram, ai ya maka gata. Domin shi wancan fa abin da yake ci yana ciwa kansa guba ne. Kai ka so ka ci guba wa kanka? Ai duk tsanani da wahalar rayuwa gara ka jure mata, domin ita ana daurewa, ana iya mata dauriya, amma wallahi wutan jahannama ba a iya daure mata. Allah ya kare mu. Allah ya ce fattaqullaha, Allah ta'ala ya ce fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Ku tsare dokokin Allah ya ku masu tsantsan hankali, in kuka yi haka za ku rabauta. Fa amara ulul albabi, sai Allah ya umarci ma'abota tsantsan hankali, ai ahlul uqulil wafiya, su ne masu hankali, wadatacciyan hankali, wal ara'ul kamila, da ra'ayi wanda yake da kamala. Fa inna Allah ta'ala yuwajjihu ilaihimul khitab, domin Allah ta'ala yanzu ya fuskantar da zance ne zuwa gare su. Wa hum alladhina ya'ba'uhu lahum, su ne waɗanda Allah ta'ala ya ke maganan da su. Wa yurja an yakuna fihim khair, kuma su ne wanda ake fatan samun alkhairi tare da su. Allah ta'ala sai ya karkatar da zuwa gare su. Kenan in kana da hankali, hankalinka yana maka da amfani, ba mai daƙilallen tunani ba ne kai, to kada abin da wani ya tara na duniya ya ruɗe ka. In mai da'awa ne kai, kar ka damu da yawan mabiya, wane ya tara kaza, wane yana da kaza, manyan gari suna sauraron sa, kaza kaza, kar ka mai da hankali zuwa ga wannan. In ta fuskan dukiya ne, kar ka kalli wane ya mara mota kaza, wane tare muka yi karatu da shi yanzu ya mallaki kaza, wane abokina ne tare muka fara kasuwanci yanzu, dukkan wannan ya ruɗe ka. Kada kwata kwata ka mai da hankali akan waɗannan abubuwa. Amma fa za ka iya fahimtar haka ka gujewa ruɗuwa da wancan ne idan kana da hankali. Amma in hankalin mutum takaitacce ne, Allah ya jarabce shi da daƙilalliyar ƙwaƙwalwa, to su ɗin ne za su yi ta ɗaga masa hankali. Kullum abin da zai ta hanga kenan, kullum abin da zai ta hange kenan, shi ma sai ya matsa sai ya jawo mabiya ta kowace hali. Summa akhbara anna al-falaha mutawaqqifun ala taqwa, sai Allah ya ba da labari cewa fa rabauta ma fa ya takaitu ne kawai akan tsoron Allah, allati hiya muwafaqatullahi fi amrihi wa nahyihi, wanda abin da ake nufi da taqwa shine mutum ya dace da Allah Maɗaukakin sarki cikin umarnin Allah da hannunsa. Idan ka dace da bin umarnin Allah da gujewa hannunsa, to ka samu taqwa. Faman ittaqahu aflaha kullal falah, dukkan mutumin da kuwa ya tsare dokokin Allah, to ya rabauta dukkanin wata rabauta da ake so a samu, shi ya samu. Wa man taraka taqwahu, duk mutumin da ya watsar da tsoron Allah, hasala lahul khusran, to wannan shi kuma hasara ta tabbata a gare shi. Wa fatatul arba, da haka duk wani riba da ake so a samu shi ba zai samu ba, sun tsere masa. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku riƙa yi tambaya game da waɗansu abubuwa, in tubda lakum, ababan da idan aka bayyana muku su bayan kun yi tambayan, ta su uku za su cutar da ku. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, amma idan kuka yi tambaya akan wasu ababan a yayin da alqur'ani yake sauka, tubda lakum, da a bayyana muku hukuncin su. Afallahu anha, amma Allah ya yi muku yafiya ne game da su yasa bai bayyana muku ba. Wallahu ghafurun halim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai juriya ne. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, hakika waɗansu mutanen gabanninku sun yi tambayi irin waɗannan ababen, summa asbahu biha kafirin, sai kuma gashi da aka bayyana musu sai suka waye gari sun kafirce musu. Malam ya ce yanha ibadihi almu'minina, Allah ta'ala ya hani bayinsa masu imani an su'alil ashiya'i allati idza bayyanat lahum sa'atuhum wa ahzanatuhum, Allah ya hane su game da tambayan abubuwan da idan aka bayyana musu su, abin zai bakanta musu ya kuma sa su a cikin damuwa, ya cutar da su kuma ya sa musu bakin ciki. Wa zalika su'ali ka su'ali ba'd al-muslimina rasulullah sallama li rasulullah sallama an aba'ihim. Wannan mala ya ce kamar yadda aka samu waɗansu sashin musulmi suke tambayar manzon sallama game da labarin iyayensu, wa an halihim fil jannati aw nar, da kuma waɗanda suka riƙa tambayar manzon sallama game da iyayensu, yanzu suna aljanna ne ko wuta. Fa hadha rubbama annahu law bayyana lisa'ili lam yakul lahu fihi khair. Mala ya ce irin wannan zai iya yiwa inda an bayyana wa mai tambayan amsan abin da ya tambaya, to ba zai zama masa alkhairi ba. Lam yakul lahu fihi khair, ba zai samu alkhairi a cikin abun ba. Mala ya ce wa kasu'alihim lil umuri ghairi alwaqi'a, haka nan ga tambayan da suke ga abubuwan da ba su faru ba ko kowa ma za su faru ba. Wa kasu'alil ladhi yatarattabu alaihi tashdidatin fi shar'i, yana daga cikin tambayoyin da aka yi tsawatar a kai shine yin tambayoyi akan ababen da tsanani yana iya hawa kansu a cikin shari'a. Rubbama aharjatul umma, zai iya yiwa ma al'umma ta shiga cikin kunci idan aka ba da amsan wannan tambayan. Wa ka su'ali amma la ya'ani, hakanan kamar tambaya akan abin da bai shafi mutum ba. Fa hadhihi al-as'ila wa ma ashbaha hiya al-munha anha, irin waɗannan tambayoyi da makamantansu su ne irin tambayoyin da aka yi hani a kansu, ba a san irin waɗannan tambayoyi ɗin. Kamar wancan tambaya na mutum ya yi tambaya game da iyayensa, kamar yadda aka samu waɗansu sahabbai suka yi. Akwai hadisai, kamar akwai hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim wanda aka samu daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, wanda ya ce wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya samu labari game da sahabbansa, sai ya je ya musu hutuba, ya ce da su an nuna min aljanna da wutar jahannama. Ya ce ban taɓa ganin wani alheri da wani sharri irin na yau ba. Kenan alkhairi mai girma irin na ranan da kuma sharri mai girma irin wannan bai taɓa gani ba. Kenan wannan ya nuna mana duk wani alkhairi bai kai aljanna ba, duk wata sharri, sharrin bai kai wutan jahannama ba. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin wuta. Ya ce da su inda a ce kun san irin abin da na sani, to lallai da kun yi dariya yar kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce sabon manzon Allah sallama ba su taɓa shiga wani yanayi mai tsanani irin na wannan ranan ba. Wannan dalili ya sa kowa ya kifa kansa, ya jawo mayafi ya rufe kansa, banda kuka babu abin da yake yi. Suna ta zabga kuka. Can sai Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu shine kawai sai ya miƙe tsaye, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ba aikin Allah, lalle mun yarda Allah shine Ubangijinmu, musulunci shine addininmu, kuma lalle Muhammadu annabin Allah ne. Da yayi wannan to kawai wani mutumin shi kuma daga tashinsa, yana tashi shi kuma sai ya miƙe tsaye, shi sai ya ce ya ma'aikin Allah, wane ne babana? Sai manzon sallama ya ce masa babansa shine wane. Yayin da yayi wannan shine sai aka saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda shi da ya tambayi waye babansa, da a faɗa masa kuma sai hankalinsa ya tashi. Kaga da ya zauna ya ci gaba da rayuwarsa bai je ya binciko ba, da zuciyarsa tana sake. Yanzu da aka faɗa masa baban kuma sai ya zama ya shiga cikin me wani irin yanayi. Sannan akwai wani hadisin da aka samu daga Sayyidina Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, yace manzal sallama ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, don haka ku je ku yi haji. Manzala yana faɗan wannan sai wani mutum ya miƙe sai ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, an wajabta mana duk shekara ne mu je hajin? Manzala ya masa shiru, sai da ya maimaita wannan tambaya sau uku. Shine sai manzo Allah ya faɗa musu, ya ce musu inda na ce na'am, kenan da manzo Allah ya ce musu eh, ya da ya ce eh akan tambayan da wannan yayi, ya ce to wallahi da ta zama duk shekara in dai mutum yana da kuɗin haji dole sai ya je haji. Ya ce kuma wallahi da ba za ku iya ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Da haka kenan kaga shi ma duka hadisi ne da yake tsawatarwa akan mutane su tsananta yawan binciko abubuwa daban-daban. Sannan akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Musulmin da ya fi kowa girman laifi shine wanda ya yi tambaya akan wani abu da ba a haramta shi ba, a dalilin tambayansa kuma sai aka saukar da haramci akan wannan abu. Abin Allah ya yi shiru akai, bai ce komai ba, shi kuma sai ya matsa ya yi ne ya yi tambaya akai, dalilin tambayansa kuma sai Allah ya haramta. To wannan shine mutumin da ya fi kowa girman laifi a wajen Allah, saboda ya cutar da al'umma, ya sa su a cikin kunci. Abinda Allah ya baro mutane a yalwace, shi yanzu ya zo ya yi ne ya kuntata musu. Ina fata an fahimta. Don haka ba a son yawan tambaya akan abubuwan da ba su da fa'ida, domin yin tambayan zai bar baya da ƙura. Ina fata an gane. Da haka yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. Kun ga irin wannan tambayan shine irin matsalan da aka yi takaddama akan ta kwanan baya, wanda wani ya zo ya samu manzon sallama ya tambaye shi ya ce, ya Rasulullahi, ina babana yake? Manzon Allah ya ce masa yana wuta. Kuma shikenan sai ya shiga cikin tashin hankali. To me ya kai ka? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sun riga sun rayu sun wuce, aikin su su ya shafa, aikin ku kuma yana nan akan ku. Kowa da tam kullu nafsin bima kasabat rahina. Da haka ba za a tambaye ku akan me suka aikata ba. To dan me zaka je kana dogon bincike? Mahaifinka ne ya rasu, in a musulunci yake sai kai ta masa addu'a, shikenan ka huta. To ya je ya tambayo an ba shi amsa, amsan ta zo ta zama masa ne, ta zama masa damuwa. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mutane su kiyaye. Yanzu akwai wata tambaya da bana ake ta min, tunda an ce mai lahiya kar ya yi aski, kar ya yanke farce, in mace ne kar ta yi kitso, saboda zai rage yawan wani abu a jikinsu. Rage wannan abin zai rage wa mutum falalan ladan lahiyansa. Wai kuma sai aka kama tambaya, wai mai hukuncin yin ƙunshi? Wai mace da za ta yi lahiya za ta yi ƙunshi? To dan Allah in ba neman fitina ba, tunda ke baki taba jin an karanta ba, kai baka taba jin an karanta ba, na ruwanka? Ka ci bonus. Amma mutane su yi ta ƙurewa, su yi ta dagewa da tambayoyi, su yi ta dagewa da tambayoyi, suna azabtar da kansu. Ina ce mutanen samiya kan mutanen Annabi Musa abin da ya ja musu bala'i kenan. Kun zo kun yi tambaya, an kashe ɗan uwanku, fitina ya shigo ciki, ana neman mafita. Kun zo kun tambayi annabin Allah, ya ce ku je ku yanka saniya. To na ruwanka? An kaga dama ma baka so ka kashe kuɗi, ka je ka samu wata kwanjalalliya wanda mai ita yana neman ya daidaita, ka ɗauka ka yanka. Biyan da a samu biyan buƙata suka ƙi. Aka yi tambaya wace iri, wace kala, akwai wanda take huɗa, akwai wanda ba ta huɗa, ba a noma da ita. Haka fa suka riƙa tambayar nan, aka faɗo kalan saniyan da yanzu duk duniya aka ce ka nemo ta, na ka samu. Ka taɓa ganin saniya fatsi yalo? Ita ce safara. Ina da ka same ta? Allah ya hukunta tun da dai sun tsorkano wahalan, kuma mai saniyan da wanda Allah ya sa ya sami irin saniyan, wani yaro ne aka ce shi mai maraya mai biyayya wa mahaifiyarsa. Dan Allah ya share masa hawayen talaucin da suke fama da wahalan da yake da mahaifiyarsa, sai Allah ya azabta shi da irin wannan kalan saniyan, babu ita duk duniya sai shi kadai. Aka zo aka saye ta kuɗi, sai da aka cika fatanta da zinare, shine kuɗin sayanta. Kuɗin da za a gadan na wancan da aka kashe, kuɗin rikicin gadon yanzu ya ƙare a me? A sayan saniya dalilin tambaya. To in mutum ya cika tambaya sai ya azabtar da kansa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To don haka mutane su riƙa takaitawa kansu. Shi yasa Allah ya gafarta wa Imam namu, Imam Malam Muhammad Yahaya, Allah ya gafarta masa, ya cika masa ladan ayyukansa, ya kai haske kabarinsa. Akwai huɗuba yana yawan faɗan wani abun nan akan mas'ala irin na wannan na tambaya. Yakan kawo wani hadisi na maza sallama da yake magana akan mas'ala na tambaya, cewa Allah madaukakin sarki farada fara'id fala tudayyi'uha. Allah ya farlanta waɗansu abubuwa na farilla, kada ku walakanta su, kar ku tozartar da su. Wa haddada hududan fala ta'taduha. Sannan ya iyakance waɗansu iyakoki, kada ku ƙetare.
Daga ciki yakan lafazin hadisin shine wa sakata an ashiya, Allah ya yi shiru akan wasu abubuwa, rahmatan lakum ghayra nisyan. Allah da ya yi shiru bai ce komai akan abun ba, ya yi shiru ne dan rahama a gare ku, ba mantawa ba, saboda wa ma kana rabbuka nasiya. Sai ce to fala tabhasu anha, kada ku je ku binciko su, in kuka binciko da a haramta muku, da ku sha wahala. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Malam ya ce wa amma su'al alladhi la yatarattabu alaihi shay'un min zalika, amma tambayan da irin waɗancan ababen da aka yi magana a kansu bai hau kan shi ba, fa hadha ma'murun bihi, wannan ma abu ne da aka yi umarni da shi, domin Allah ta'ala wani waje ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Da aka yi wani nau'in kasuwanci ka tambayi masanansa, ka tambayi malamai hukuncinsu a shari'a, sai kuma ka tambayi masu ta'ammuli da abin su maka ƙarin haske. Ina fata an fahimta. Kana cikin ibada wani abu ya faru da kai, to ka yi tambaya a warware maka ya za ka yi ka warware. Amma kawai abubuwa haka na rayuwa wanda haramcin abin bai bayyana maka ba, ka je ka tsananta wa kanka, ka jefa kanka cikin fitina, to banda wannan. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran, amma in kuka yi tambaya game da ababe a lokacin da Qur'ani yake sauka, tubda lakum, da a bayyana muku. Ai wa idza wafaqa su'alukum mahallahu, idan tambayan ku ya dace da mahallinsa, fa sa'altum anha hina yunazzalu alaikum alquran, sai kuka yi tambaya game da abin lokacin da ake saukar da wahayin alqur'ani, fatasa'aluna an ayatin ushkilat, shine kamar ku yi tambaya game da wata ayan da ta shiga muku duhu, aw hukumun khafiya wajhuhu alaikum fi waqtin yumkinu fihi nuzulul wahyi min as-sama, ko game da wani hukunci da inda hukuncin ya fuskanta ya ɓuya a gare ku a lokacin da zai iya yiwa a saukar da wahayi daga sama, shi ma yin tambaya akan wannan bai zama laifi ba. Tubda lakum, kuma za a bayyana muku shi, ay tabayyana lakum wa tadhhar, da ai muku bayyana muku a haskaka muku. Wa illa, amma in ba irin wannan lokacin ba ne fa, to faskutu amma sakata Allahu anhu, ku ja bakin ku ku yi shiru akan abin da Allah ya yi shiru akai. Afallahu anha, Allah madaukakin sarki yayi yafiya akan ta, ay sakata ma'afiyan li ibadihi minha, Allah ya yi shiru akan waɗannan abubuwan ne domin rangwame ga bayinsa game da mas'alan. Fa kullu ma sakata Allahu anhu fa huwa mimma abahahu, duk abin da Allah ya yi shiru akai to yana daga cikin abin da Allah ya halatta ne. Wa afa anhu, kuma ya kauda kai akai. Da haka duk abin da baka ji nassin hadisi ko aya ya haramta ba, to kar ma ka je garin binciko kanka damuwa. Sun san da shi ba su manta ba, sun ƙyale ne kawai a ba mutane bonus. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai juriya. Ay lam yazal bil maghfirati mawsufan, Allah ta'ala bai gushe ba yana ya sifantu da wannan sifa ta gafara. Wa bil hilmi wal ihsani ma'rufan, kuma Allah madaukakin sarki bai gushe ba da haƙuri da kyautatawansa, yana daga cikin abin da haka ma ake gane girman Allah. Mutane suke gane cewa lalle da gaske Allah shine Rabb. Da aka fata'arradu li maghfiratihi wa ihsani, ku yi ƙoƙari ku bujiro da kanku da tunaninku zuwa ga neman gafaran Allah da kyautatawansa. Wa talibuhu min rahmatihi wa ridwanihi, da haka ku nemi Allah madaukakin sarki ta fuskan samun rahamarsa da neman yardansa. Malai cewa hadhihi masail, waɗannan mas'aloli allati nuhitum anha, wanda aka yi muku hani a kansu, irin waɗannan tambayoyi, qad sa'alaha qaumun min qablikum, ai waɗansu mutanen kafin ku sun yi tambaya akan irinta, jinsiha wa shubhiha, wanda take jinsinta kuma take kama da ita. Su'alu ta'annutin la istirshadin, tambaya na ta'annuti ba tambaya na neman shiriya ba. Falamma bayyanat lahum wa ja'atu, yayin da aka bayyana musu abin da suka tambaya din, abin ya zo musu, asbahu biha kafirin, sai kuma suka zo suka kafirce da ita. Kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da muku hani akan sa ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da ne muku umarni da shi ku yi shi gurgurdan iko. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim, domin abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku shine yawan tambayansu. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma irin yadda suka riƙa saba wa annabawansu, annabawan su ce kaza, su kuma su saba wa haka. Wannan abun shi ya halakar da su, yawan tambaya na ba gaira ba dalili.
Shi yasa daga cikin abin da Manzon sallama ya sake faɗi a wani hadisi da Allah ta'ala baya so, ya ce wa kasratu su'al. Allah baya son yawan mutane su zama, mutum ya zama mai yawan tambaya, yayi ta tambaya, yayi ta tambaya da abu mai amfani da marar amfani yayi ta yi. To Allah baya son wannan. Mutum ya zamo inda ya tambaya, ya tambaya akan matsalan da za ta yi amfane shi ko ta amfanar da al'umma. Amma tambayan da za ta kawo fitina ko ta jefa wasu cikin damuwa, su ta hautsina musu kwakwalwarsu da tunaninsu, to ka kame baki a kai. Ina fata an fahimta. Insha Allah ina ganin za mu dasa aya a nan. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah muke roƙo ya sanya albarka a ciki, ya ba mu ladan shi, ya amfanar da mu. Kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta mana. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya riskar da mu wannan wuni na gobe na Arafa. Allah ta'ala kuma ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda za su dace da alkhairin da yake cikinsa. Wannan wuni yana da wato abubuwa daban-daban da ya bambanta shi da sauran wuni. Kawai duk bayanan da ake ana akan iya hararowa ne a tuna wasu a faɗa, wasu kan sai a hankali. Da haka wuni ne mai girma, ba na wasa ba. Mun sani a shari'a dare yana riga wuni, ba haka ba ne? Yanzu muna dare ne, daren da muke ciki daren me? Daren Arfa ne. To ita ranar Arfa dare biyu take da shi. Wannan daren daren Arfa ne, daren da zai biyo baya na gobe shi ma daren ta ne. Don haka duk a cikin kwanakin shekara 360, ranar Arfa ne kaɗai take da dare guda biyu. Shi yasa wanda bai samu yanayi na cunkoso da damu da waɗansu matsaloli ba su ba shi dama ya samu daman isa filin Arfa a cikin wuni ba, to matuƙar alfijir bai fito ba a gobe kenan, in dai iya isa wannan filin, shi ma ya samu Arfa. Da haka dare biyu take da shi. Mu mai da hankali tun daga yanzu, ka yi ta lissafi duk abin da ka tuna damuwa ne da yake damunka, abu ne da kake jin tsoronsa, buƙata ne da kake da ita, ka samu abin rubutu ka yi ta rubuta su, ka yi ta rubuta su. Goben Allah ya kai mu, ka yi iya ƙoƙarinka ka ɗan kammala ɗan abin da za ka bubbugo ka samu. Abin da Allah ya sa aka samu, alhamdulillah, Allah ya sa masa albarka. Ka koma ka je ka nutsu a gida, ka tara iyalanka, takardanka tana gabanka. In kai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, in ka jero ka jero, sai kuma ka daga hannu ka yi kirari wa Allah, ka bugo salati, sai ka jero abubuwan nan da ka samu, saboda kar ma ka manta wani. Ka yi magiya, ka yi magiya, ka yi magiya wa Allah, sai ka ci gaba da wancan kalma, ka ci gaba da yi, sannan ka sake ɗaga hannu ka sake jero su. Haka za a yi ta yi. In Allah ya taimake ka, za ka sha abu mamaki. Wallahi kafin a ce maka an sake maimaita wata arfan, mutane ma sai sun riƙa tambayan ka, wai wani me ya canja ne a rayuwarka? Saboda ka yi addu'a a lokacin amsan addu'a. Malamai da yawa suna da fahimtar duk addu'an da mutum ya yi ranar Arfa, Allah ya karɓa masa. In har za a samu wanda bai karɓi ba, to za ka samu ɗan kaɗan ne. Amma duk abin da mutum ya roƙa ranar Arfa, sai Allah ya bashi. To kai ka yi wasa, ko mun fi so mu wasu su yi ta bautar da mu? Ana ta fama da yanayin rayuwa a ƙasa. Yanzu bazara ta sauka, daidai da ka samu ka sai maganin feshi ma, ko baka yi huɗa ba, ka nemi dawa ka je ka feshe, ka shuka dawan ma, har yanzu kuɗin maganin feshin bai samu ba. Kuɗin dawan da zaka auna mudu ɗaya ya gagara samuwa. To ga dama ta samu, ka yi wasa da ita? Ka ɗaga hannu, ya Allah, ruwan sama ka saukar mana da ruwan sama, ya Allah, na samu filin da zan yi noma, amma ya Allah, ba ganin feshi da kuɗin huɗa da iri da taki, ya Allah, duk babu. Abin da zan ci ma ina ta kokawa da shi, amma ya Allah, taskan a hannunka take. Allah ka kwararo mun su, ni ma in samu in shiga cikin manoma wanda za su noma abin da za su har su ciyar da waɗansu. Sai ka ga abun mamaki, ba mamaki kana gamawa ka fito da daddare, sai ka ci karo da wani yana ta neman ka, Allah ya turo shi. Wani ma ka samu zunzurutun marowaci ne, ƙarshen marowaci, amma haka Allah zai matse shi ta neman ka. Allah ya ce tun jikin shi sai arzikin ka ya fito da jikin shi, haka zai ta neman ka sai ya baka wannan abu. Sai.
Sai ka ga ana yin sallah, washe garin sallah ka je kana maganin feshi, cinikin kaza ba ta yi, kana neman masu aiki, kana biyan leburori har da bonus da ihsani a ciki. Duk Allah yana yin wannan. Kar ka taɓa jin akwai wani abin da Allah ba zai iya yi ba. Shi fa ya ce maka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah zai ce maka shi mai iko ne akan dukkan komai, kai shakka akan akwai wani abin da kake ganin yiwuwansa zai wahala? Ba wani abu mai wahala a wajen Allah. In wani rashin lafiya ne ya dame ka ko ya damu wani cikin iyalanka, zabga addu'a goban nan, kai ta kirari wa Allah, kai ta tsarkake Allah, zabga addu'a ka ne ka roƙi lafiya wa kanka ko wannan marar lafiya. Duk wannan hali da ake ciki a cikin ƙasa, shugabanni sun shiga ɗimuwa daga sama har ƙasa, su ma sun rasa, ba san ina aka sa gaba ba, sun rasa ma me da su yi a ƙasan su kawo mutane sauƙi. To a dage a zabga addu'a gobe, ka ga yadda Allah zai karkato akalansu. Wanda Allah bai kaddara musu shiriya da amfanar da al'umma ba, ka ga yadda Allah zai kabantar da su su tafi, wasu zo su kama. Ba abin da Allah baya iya yi. Wannan ita ce karantarwa irin ta musulunci. Duk abin da ya maka zafi, to ka koma zuwa ga Allah. To mun gode wa Allah da Allah ta'ala ya sa kanmu bai yi murfi ba, muka gano daraja da kiman addu'a a wannan rana. Kuma gashi muna raye, Allah ya sa mu kai goben muna kuma rayayyun, ya ba mu iko mu yi addu'a wa kanmu, mu yi wa iyayenmu, mu yi wa iyalanmu, mu yi wa ƴan uwanmu, mu yi wa abokanmu, mu yi wa aminanmu, mu yi wa shugabanninmu, mu yi wa malamanmu, mu yi wa musulmi, mu yi wa ƙasarmu. Kar ka yadda ka zama mai hassada, kuma kar ka zama marowaci. Ka roƙa wa kowa, ka roƙa wa ƙasa, ka roƙa wa shugabanni, sawa'un wa shugaban nan ka zaɓe shi baka zaɓe shi ba, kana goyon bayansa lokacin da za a zaɓe shi, baya ciki, duk kar ka damu da wannan. Yanzu maslaha ake nema wa me? Wa ƙasa. Da aka zabga musu addu'a ta alkhairi, ka yi wa ƙasa, ka yi wa shugabanni, ka yi wa dukkanin musulmi addu'a. Kuma daɗin mu a musulunci shine duk abin da ka roƙa ma wani, mala'iku za su ce kai ma Allah ya baka shi. To me naka na hasada, me naka na rowa? Haka mu dage don Allah da addu'o'i, mu kai kukanmu zuwa ga Allah, mu kai bukatunmu zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki ya amsa mana. Allah ta'ala ya datar da mu cikin addu'o'i, azurta mu da amsawa. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ji ganyen mu musulmi da suka rasu, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya albarkaci rayuwar mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya azurta musulmi da lafiyan da gobe za su iya yin azumi, ya saya wannan azumi kuma su samu gafaran da ke ciki. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.